Kuma daga fara wannan kwamitin zuwa yanzu, gaskiya mun kama ya kai mutum 1000.
1000?
Yes, an kama ya kai mutum 1000. An yi operations mai yawan gaske wanda yake a Allah yadda muna nan muna haɗa report na kusan na wani wa'adin zango wanda za a ga abubuwan. Kuma cikin wannan mutanen da aka kama, kusan kaso 70 da an yanke musu hukunci na laifuffukan da suka aikata, tunda wasu suna nuna da dama har su faɗi me suka aikata, to wannan sukan samu sauƙin hukunci da alamun za su shiryu. Wasu kuma sai an kai ruwa rana da su sannan ake. Wasu kuma hujjojin da aka zo da shi na dangane da magana hotuna da makaman da aka gansu da shi, to shine sai ka ga cewa an samu sauƙi wajen yanke musu hukunci. Kuma yanzu muna yi ma sai muka gano cewa akwai bindigogi ma da mutane duk suna da su, wanda duk a kwamitin nan ya ƙoƙari ya cicciro su daga gidajen mutane.
Wayannan yan daban ne ke riƙe da bindigogi?
Sosai, mun samu masu bindigogi da yawa, kuma alhamdulillah duk an kai su gaban a shi kuliya Manta Sabo. To wannan ayyukan da muke yi suna da yawa. To amma ni babban abin da ne nazari shine bayan ana ta wannan aiki kuma an je da yawa wajeje inda ake aikata masha nan, an tattashi wajejen nan masu yawan gaske, irin su Ramu Lusas da yake Gayawa can wajen Brigade, irin su Kuka Bulukiya, irin su duk wajeje ne da ka sani da yawan gaske. To sai muka gano cewa in ba haɗa kai da iyaye da kuma al'umma, wato wannan yaƙin ba za a ci nasarar sa yadda ake so ba. To gaskiya dole sai 'yan unguwa sun fito da iyaye sun tsaya da masu unguwanni, sannan su ma DPOs muna yaba musu, amma dole sai an daɗa takura musu sun yi aikinsu, domin su structure police tana nan ko ina. To abin da ya rage shine mutane su tallafa musu a aiki.
To amma kwamishina, kuna ta bayanin irin waɗannan ƙoƙari da kuke yi, musamman ma na daƙile harkar, amma kuma al'ummar jihar Kano zaka ga ɓangarori daban-daban suna ci gaba da korafin cewar kusan har yanzu wayannan yan daba suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, sukan tara mutane baya ga kwacen waya har ta kai ga sun nemi ran mutane, kuma ana ta samun asarar ran a baya-bayan nan, wanda wasu yankunan kuma zaka tarar suna kame irin waɗannan matasa su bankawa a dai da suke tafiya da ita wuta. Ba mu sani ba ina matsalar take ne.
To idan ka duba gaskiya, kafin sallah matsalar ta yi baya sosai. Kamar yanzu an yi rigima a Tudun Fulani nan wajen Kurna, kuma an ji da an kama wa'inda suka yi. Ni da kaina na sa motocin sintiri wanda suka yi ta kwana a wajen. Wannan abu da ya kawo ya dan zafi lokacin sallah, mun lura cewa akwai wa'inda ana ta neman su sun gudu, amma sai suka biyo dare saboda sallah suka fake lokacin hankalin security dai yana kan kare mutane. To shine sai suka zo kuma sun da tsohuwar gaba da ɗaukan fansa. To nan da nan aka ankara, aka yi ɗau mataki a kansu. Shine kaga abin ya ɗan taso, kuma za ka ga yanzu abin ya lafa. Kuma ne maka albishir da cewa duk da ba abin so ba ne ba, dukkanin kisan da aka yi ba wanda ba a kama inda suka kisan ba. Na Dala an kama, na Sheka an kama, da na duk inda za ka faɗa ma an kama su, kuma suna nan a CID ana bincike. Daga nan kuma za a kai su higher court. Su kuma Allah da za mu buɗe ƙofofin tuba da sulhu, wanda muna sa rai idan mutanen gari suka yi aikin su kuma da abin da gwamnati take yi, za a iya korar abin nan 100% da izinin Allah.